وسهلا يا رمضان شهر التوبة والغفران.
Shiri na shida wanda Sheikh Muhammad Nasiru Haya yake gabatarwa. Cibiyar Musulunci ta Riyadu Sunna Multimedia ita ce take shiryawa tare da ɗawainiyar kawo muku wannan shiri. Da fatan za a yi sauraro lafiya.
أهلا وسهلا يا رمضان، أصوم نهارا وأذكر ربي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إن مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu a wannan fili namu mai tarin albarka, filin guzurin mai azumi. ‘Yan uwa, mun yi bayani akan cewa wannan rukuni na musulunci wato ya tabbata ne akan wata shari'a daga cikin mutane, ma'ana waɗansu keɓantattu, wani rukuni na mutane, wanda mun yi bayani daga cikin sharaɗi lallai mutum ya zamo baligi ne, domin alƙalami baya hawan mutum sai lokacin da ya zamo ya balaga. Shi yasa manzo alaihi salatu wasalam ya ce rufi alƙalamu an thalath, an ɗauke alƙalami daga jinsi uku, an sabi hatta ya talim, an ɗauke alƙalami daga ƙaramin yaro sai ya kai shekaru na balaga. Sannan wa anin na'im hatta ya saiƙir, an ɗauke alƙalami daga mai barci har sai lokacin da ya farka. Wa anil majnun hatta yafiq, wato sannan an ɗauke daga wato abin nan hatta yafiq, an ɗauke alƙalami daga abin nan mahaukaci har sai ya samu hankali. To shi ya sanya wanda bai balaga ba azumi bai wajaba a kansa ba, kuma ko ya balaga idan ba shi da hankali to azumi babu shi a kansa. Sannan idan mace jinin al'ada ya zamo lokacin da watan Ramadana ya tsaya tana cikin jinin al'ada, to wannan 'yan kwanakin azumi bai wajaba a kanta ba, kuma bai inganta ba in ta yi. Akwai wanda azumi bai wajaba a kansa ba amma ya inganta in yayi. Misali ƙaramin yaro, azumi bai wajaba a kansa ba, amma kuma in yayi azumin ya inganta. To amma kafiri in yi azumin ma bai inganta ba. Mai jinin al'ada bai wajaba a kanta ba a wannan lokaci, in ma ta bai inganta ba. Haka nan mai jinin haihuwa ita ma bai wajaba a kanta ba a wannan lokaci, amma kuma in ma ta yi bai inganta ba. Akwai wata mata take tambayar Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, take cewa ma baluna naqdi sawma wala naqdi sala. Nana Aisha, me yasa muke rama azumi idan wato ya gitta lokacin jininmu na al'ada, in ya wuce sai mu rama, wala naqdi sala, amma ba ma rama sallah, tunda mun san mai jinin al'ada ba ta yin sallah? Sai take cewa aharuriyatun anti, wato kamar a ce ke yar Kala Kato ce ko ke yar tatsine ce. Ta ce ai lokacin manzo alaihi salatu wassalam wannan abin yana faruwa gare mu, ma'ana ya zamo azumi ya shigo watan mu tana cikin jinin al'ada, amma manzo Allah sai ya umarce ta bayan wato ainihin azumi ya wuce ta samu tsarki ta rama wannan azumi, amma baya umartan mu mu sake sallah, wato ma'ana mu sake mu biya sallar da ta wuce mana a lokacin jinin al'ada. Abin da yasa ta ce a haruriyatun anti, wato Harura wani gari ne wanda yake na al-khawarij. Khawarij su ne ma'ana kamar yan ƙalaƙato yanzu, wanda ba ruwansu da hadisai, ba ruwansu da fiqihu, sai dai abin da ya shafi gundarin ayoyin Qur'ani, shi ma gwargwadon yadda fahimtar su ta nuna masu. To almuhim, wannan jinsuna da muka faɗa azumi bai wajaba a kansu ba, kuma wannan biyun da na faɗa in ma sun yi bai inganta ba. Sannan akwai biyu wanda azumi bai wajaba a kansu ba, amma da za su yi yayi. Matafi azumi bai wajaba a kansa ba, saboda ayat da muka karanta, faman kana minkum maridan aw ala safarin, ma'ana fa aftara fa alaihi iddatu ayyamin ukhra, to wajibi ne akan sai rama wasu kwanakin. Matafiyi Azumi bai wajaba a kansa ba, duk da cewa kuma zai iya azumin kamar yadda za mu ambata nan gaba. To amma in yi azuminsa, azuminsa ya yi, duk da cewa da zai ajiye azumin shari'a ba za ta zarge shi ba. To wannan dole ne ya zamo duk wanda za a nuna ya azumi a kalli wannan. To tun da mun ce azumi bai wajaba a kan ƙaramin yaro ba, to ya halatta ƙaramin yaro ya zama an umarce shi da azumi domin training? Malamai suka ce babu laifi. Akwai wata daga cikin sahabbai, ba zan iya tuna sunanta ba, kafin a farlanta azumin Ramadana, mun san azumin Ashura shine farilla. To take cewa mun kasance muna tashi da azumi kuma mu sa yaran mu ƙananan tashi da azumi. Yaro ƙarami ba da juriyar yunwa kamar babba. Idan rana ta ɗan karya ko ta soma zafi sai su dinga kukan yunwa. Take ta sai mu ba su abubuwan wasa ya zama ya shagaltar da su, kamar yanzu a ce an ba su yan tsana idan yan mata ne, in yan maza ne ko bal ko wani abu mai ɗauka hankali, motar wasa, jirgin sama na wasa, sai ta wasa da wannan har ma lokaci ya zama ya tafi. To da wannan malamai suka ce babu laifi idan aka umarci yaro ya tashi da azumi, amma mu kula da wasu abubuwa. Abu na farko, yaron nan da za a umarta da azumi ya zamo cewa zai iya azumin ba tare da ya jigata ba. Abu na biyu, don Allah duk lokacin da yara suka tashi da azumi mu dinga tausaya musu, mu dinga sauƙaƙa musu yawan ayyuka. Wato so da dama za ka kalli yaro ga ƙananan shekaru, wani ya tashi da azumi amma ayyukan da yake kuma su zamo ninkin ba ninki wanda babba zai yi. Su ne za su je su siyo kaza, su siyo itace, a je misali a wuce fa ne, a je a taro mai kuran ruwa, a je a wo niƙa, a yi kaza, a yi kaza, wasu ayyuka kuma na gida ma wala Allah masu nauyi, wani ma a sa shi wanki, wani a sanya shi wa'insu share-share da wa'insu goge-goge. Ma'ana dai idan har yaro ya tashi da azumi, to da Allah mu dinga mu'amalantar sa mu'amalar da zai ji ƙarfin gwiwa sake yin wani azumin nan gaba. Duk lokacin da ya zama yaro ya tashi da azumi kuma an kallafa masa ayyuka masu nauyi, to in ya kai wannan azumin zai ji bai da sha'awar yin azumin gobe. Kuma in ma ya yi na goben da ƙyar da wahala kuma ka gata ya tashi da azumi, wanda ana so yaro wannan ibadar ya zamo wato ainihin jikinsa ya saba, yana marmarinta, yana karsashinta. Kuma idan yaro ya ɗan na marmari sati ɗaya ne, kwana 5 ne, to kada a tilasta masa a ce sai ya cike azumin nan cif cif ko sai ya ƙara wasu kwanaki. In dai yayi abin da zai iya ta marmari, sauran da ya ga yana so ya huta, a nan sai a bashi dama tun da bai zama wajibi a kansa ba. Yan uwa, yanayi dai ya sake ko lokaci ya sake mana halinsa, za mu takaita a nan. Abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren kuma ya gane da mu daidai din.
وسهلا يا رمضان، أصوم نهارا وأذكر ربي وأتلو القرآن ليشفي قلبي، سأقوم ليلا حتى الفجر، أشكر الله أصلي